Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin shirinmu na zauren malamai. Shirin zauren malamai shiri ne dai da yake gayyato malamai daga fannoni daban-daban domin tattaunawa da su akan wata matsala ko maudu'i da za mu abun nan za a yi bayani a kansa. A yau a cikin shirin namu muna tare da Malam Nasir Dauda Kiru, inda za mu tattauna da shi akan muhimmancin ilimi da fa'idarsa da kuma hanyoyin da za a bi domin samun ingantaccen ilimi. Malam, a yi sallama da masu saurare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko malam, za mu so mu ji fa'idar neman ilimi a addinin Musulunci.
To alhamdulillah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Shi ilimi wato al'amari ne wanda yake da faɗin gaske. Ilimi al'amari ne wanda yake Allah ya ƙaddara shi, ya azzama shi. Ma'ana abu ne wanda yake babba. Saboda haka girman al'amari yakan sa ya zamana ya zama shakundum a rayuwa. Kuma yakan sa ya zamana wato al'amari ne wanda duk mai hankali idan ya kalle shi zai san cewa to wannan abun ba ƙarami ba ne. Misali, abin da nake nufi da girman al'amari shine ko Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Mai hankali ya au zai kalli cewar wato halittar sama da ƙasa za ta iya fin zama mai wahala sama da halittar mutum in ka kalle shi duba da girma. Saboda haka da abin da aka ce babba ne, kamar yadda Allah ya girmama shi ya mai da shi babba, to za ka tarar muhimmancinsa da girmansa haka yake kuma har a zahiri. So saboda haka za mu fara da kallon menene shi ilimi. Ilimi shine sanin abin da ba a sani ba. Ana samun ilimi ta hanyoyi daban-daban. Sanin abin da ba a sani ba wato wani al'amari ne wanda yake ba wa mutum ƙima da matsayi da martaba a rayuwa. Saboda haka ilimi shine ya zamana ka san abin da yake da baka san shi ba kuma wanda zai zo ya amfane ka. A sakamakon haka malamai suke kallon cewar wato ilimi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wato ilimi shine tubali, madogara, mafi girman al'amari wanda yake ɗaukaka al'umma. Saboda haka a taƙaice mahalli ne wanda yake in ka tashi yin magana a kansa yana da matuƙar faɗi, kuma kowa da yanda zai kalle shi ya faɗi ma'anarsa. Amma dai a jumlace, a taƙaice, tunda tafiya ce ake yi wadda take da tambaya da ansa, ka iya cewa ilimi shine sanin abin da baka sani ba wanda zai amfane ka. To kaga wannan ya nuna cewar ilimi a wurin addinin Musulunci shine ka san abin da zai amfane ka a rayuwarka ta duniya. Yana da kyau ya zamana a ce an yi masa kyakkyawan kallo ta yadda Ubangiji Subhanahu wataala ya ba da shi ga al'umma.
To masha Allah, wani hanyoyi za a bi wajen shi neman ilimin? Matakai na farko.
Na. Mataki na farko, shi ilimi Yana farawa tun daga gida. Bayan Allah ya ƙaddara misali an samar da ɗan adam a doron ƙasa ko kuma a cikin dangi ko a cikin family, a cikin iyali, to hanyoyin da ake bi a bayar da ilimi suna da suma kamar ka iya cewa suna da faɗi. Domin uwa a matsayinta na mahaifiya tana da responsibilities, wato tana da nauye-nauye da suke a kanta waɗanda take amfani da su wajen ilmantar da 'ya'yan da take haifa. Kamar yadda mahaifi a matsayinsa na mahaifi shi ma daga lokacin da aka ce an fara samar da iyali a gidan da yake nashi, zaka ga akwai hanyoyin da ake bi wajen samar da shi. Koya wa yaro abubuwa da za su amfane shi. Zaka ga malam, daidai da abin da ya shafi kallo. Akwai kallo da uwa za ta yi wa yaronta ɗan shekara 2 ko 2.5 ko zuwa 3, ta isar masa da wani saƙo, ta ba shi wani ilimi na cewar kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne.
Amma zamanin da ko ana samu har yanzu, malam?
Idan ana samu, ka iya cewa dukkan alheri baya yankewa.
Baya yankewa.
Duk abin da aka ce an faro shi tun a baya, to yanzu ma ba za mu iya cewa kwata-kwata babu shi ba, ba za a rasa ba. Illa iyaka akan tsinci kai a wani yanayi da abu yake abubuwan alkhairi sukan yi karanci duba da wasu external factors waɗanda suke da alaƙa da zamani.
Saboda yaran yanzu ne za ka kallo ma bai isar musu ba. Har sai ka yi magana.
Kallo ma bai isar musu ba. Eh, gaskiya ne. To amma abin da yake faruwa, hanyoyin da ake bi domin samun ilimi akwai kala biyu.
Allah shi
Ka iya cewa ka iya kallon su a kala biyu. Akwai waɗanda suke daga mai koyan ne, akwai kuma waɗanda suke daga mai koyarwa ne.
Koyarwa.
Na fara maka da cewar kamar role ɗin da iyaye, mahaifi ko mahaifiya za su bayar ga ɗansu wajen koyar da shi wasu abubuwa, kaga wannan daga ɓangaren mai koyarwa ne. Tun daga nan ake fara koyar ilimi. Haka ta ɓangaren abin da shi kuma mai koyon zai samu, to kaga wannan sai ya ɗan fara tasawa hankali ya fara zuwan masa. Don haka idan zan koma kan tambayar ka a taƙaice, hanyoyin da za a bi don a sami ilimi shine mataki na farko, iyaye waɗanda suke masu mai da hankali akan abin da ya shafi ilimi. Hanya ta biyu za ta faru ne daga jikinsu, ma'ana kai yaro makarantar da ta dace da shi. Ilimi ya je ya same shi a gurin da ake koyar da shi. To wannan zai taimaka matuƙa wajen samun ilimi wanda yake mai inganci ko mai amfani.
Mai amfani. To wanne ne mafi a'ala ta cewar a fara da shi a cikin dukkanin ilime-ilimen da za a nema, wanda wancan na zamantakewa daga iyaye za su ɗora? Wanne ne mataki na gaba?
To, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa Alƙur'ani ya ce Ar-Rahman, Bismillahir Rahmanir Rahim, Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala daga cikin siffofinsa akwai siffa ta rahama, kuma sai zo ya gama ta da ilimi, wanda yake nuna maka samar da ilimi a cikin al'umma rahama ce daga Ubangiji. Ya ce Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqa al-insana, allamahu al-bayan. Ya sanar da shi bayani na ilimi, kuma gashi ya gabatar masa da Alƙur'ani. Saboda haka ka iya cewa duba da zamanin da muke ciki da kuma kowane irin lokaci baya da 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 kuma yanzu, mafi mahimmancin ilimin da ya kamata ɗan adam ya samu shine ilimi na Alƙur'ani ko ilimi na addinin Musulunci, domin a haɗe suke, a gwama suke da juna, ba ka iya raba su. Dukkan wani ilimi na addinin Musulunci da ake dogara da shi a rayu, to daga Alƙur'ani ya fita, da kuma mai Alƙur'ani. Ya fita daga cikin Alƙur'ani da kuma mai Alƙur'ani. Saboda haka daga ciki, ko kuma ka iya cewa mafi mahimmancin ilimin da ya kamata ɗan adam ya fara koya, ya sani, to shine ilimin Alƙur'ani.
Shine ilimin Alƙur'ani.
Idan ka ɗauke shi da faɗi kuma, ilimin addinin Musulunci, tunda a ƙarƙashinsa komai yake fita da taimakon Allah.
Gaba To kafin mu zo kan ilimin Alƙur'ani, menene matsayar ilimin ma a cikin addini? Wajibi ne ko sunna ne ko farilla ko farilla kifaya?
Na. To shi neman ilimi, gaskiyar magana, duba da maganganu na malamai, malamai da yawa sun tattauna akan abin da ya shafi wato waɗannan maratibu taklif ake ce musu, matsayi ko martabobi na ɗora nauyi akan mutumin da yake baligi. Maratibu taklif, ma'ana a zo a ce maka kaza wajibi ne, kaza ga matsayinsa, kaza haramun ne, kaza mustahabbi ne, kaza fardu ainin ne, kaza fardu kifaya ne. To A zance mafi inganci, idan ka tattara maganganun malamai, za ka tara cewa wato shi ilimi wajibi ne neman sa. In ka tattara nusus ɗin da suka yi magana a kansa, da waɗanda suke da inganci, zallan inganci, da waɗanda suke da wato ka iya kiransa rauni, amma malamai masu tacewa, malaman tahqiqi sun tabbatar da cewa wannan maganar ko da misali ba nasi ba ce qat'i, nasi wanda za a dogara da shi a ce hadisi ne ingantacce ko wani abu makamancin haka, illa iyaka magana ce mai matuƙar muhimmanci. To idan ka tattara waɗannan maganganun, kai musu dirasa wadda take ta ilimi, za ka tara cewa neman ilimi a martabarsa a wurin malaman addinin musulunci wajibi ne.
Masha Allah.
Wajibi ne, gaskiyar magana.
To masu kallon mu, kuna tare da mu dai a cikin shirinmu na zauren malamai, inda muke tattauna da Sheikh Nasiru Dauda, Sheikh Nasiru Dauda Kiru, inda muke tattauna da shi akan ilimi da falalar ilimi. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo albashi shirin namu zai ɗora. A dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To madalla, barkanmu da dawowa. To shirin namu na zauren malamai zai ɗora. To malam, sai mu koma duba kan ilimin Alƙur'ani. Menene matsayar neman karatun Alƙur'ani, ilimin Alƙur'ani?
Na. To alhamdulillah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'aninsa mai girma, ya ce ma farratna fil kitabi min shay. A cikin Alƙur'anin mu ba mu cire komai ba, an saka komai. Cikin jimlar abubuwan da suke cikin Alƙur'ani akwai sanin Allah. Shi kuma sanin Allah ba a yin shi sai da ilimi. Sai an je gurin malamai sun gaya maka wane ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya halicce ka. To ba kuma baka kuma da wani source, wata maɓuɓɓuga guda ɗaya mafi zama abar dogaro sama da Alƙur'ani, domin shi shine littafin da yake daga Allah. To daga ciki ne za ka san komai. To abin da aka ce maka daga gurinsa za ka san komai, kuma aka ce maka sanin nan ya zama maka wajibi, kenan saninsa menene? Ya zama wajibi. Ya kamata mutum ko ya wajaba ga ɗan adam ya tashi tsaye wajen sanin Alƙur'ani, ya yi iyakar ƙoƙarinsa a cikin sanin Alƙur'ani. Wannan shi zai nuna maka cewa martabobi ne ake samu a cikin neman Alƙur'ani. Ba a ce sai ka yi ƙololuwa ba, ko ba a ce zama ƙololuwa a cikin sanin Alƙur'ani wajibi ba ne. Amma adna shai, mafi ƙanƙantar abin da ya wajaba ka san shi a cikin addininka na musulunci, za ka san shi ne daga Alƙur'ani, to ka nemi sanin Alƙur'ani. Shi kuma sanin Alƙur'ani, malam, in ka kula, wato a jumlatacciyar magana, yawanci nakan so na yi maganan ne a jumlace ba tare da an yi tafsili ba. Ka ɗauki kaza ka dandake shi, ka ɗauki kaza ka dandake shi. A jumlacen magana, wato sanin Alƙur'ani yana da maratib, matakai matakai. Mataki na farko shine a koyi karanta shi. Alƙur'ani an saukar da shi da yaren Larabci, amma ko Balarabi an wajabta masa koyan karatun Alƙur'ani. Ka koyi karatun Alƙur'ani. Shi kuma karatun Alƙur'anin nan koyansa shi ma mataki mataki. Akwai mataki na farko, akwai mataki na tsakiya, akwai mataki na sama. To matakin farko shi yake baka dama ka san addininka, ka san Allah, ka koyi karatun Alƙur'ani kafin ka je ga matakin sanin fassararsa da sanin ma'anoninsa Duk da cewa a tare da koyon matakin farko ɗin ma ana son a riƙa haɗa maka da aiki. Akwai daga cikin magabata Abu Abdurrahman As-Sulami, Allah ya masa rahma, yana daga cikin tabi'an tabi'ai da suka rayu, suka rayu da sahabbai. Yakan ce ba ma koyan Alƙur'ani mu tashi kawai, sai an koya mana Alƙur'ani, sai a koya mana biya shi, a koyar da mu ma'anoninsa.
Ma'anoninsa.
Iya gurin da aka koya mana na biyawa ɗin. Dan a yadda ya bayani ya ce ba ma wuce ayoyi 10 wajen koya. Idan muka koyi ayoyi 10 muka iya karanta su, sai kuma a koya mana ma'anoninsu, sai kuma a koya mana yadda za mu yi aiki da su. Ma'ana sai ka yi waɗannan abubuwa guda uku a matakin farko, a gaba ta farko, sannan ka riƙa matsawa gaba, ka riƙa matsawa gaba, haka san Alƙur'ani. Saboda haka a jumlace wajibi ne a koyi Alƙur'ani, wajibi ne a koyi ma'anonin Alƙur'ani, wajibi ne kuma a riƙa yin aiki da Alƙur'ani.
Da Alƙur'ani.
Eh.
To, wani matakai mutum zai bi wajen ganin ya koyi Alƙur'anin, ma'ana da biya shin, da fahimtar ma'anarsa, da kuma yadda za a karanta shi, wani hanyoyi Shi ɗalibin ilimi wani hanyoyi zai bi ya ga ya cimma wannan manufa?
Wannan shi. Da yadda za a yi aiki da shi. To malam, kamar ka yi tambaya ne akan abin da ake cewa takwinu talib ko kuma takwinu talib ilmi.
Na'am na'am.
Yaya za a samar da ɗalibin ilimi? To ɗalibin ilimi za a samar da shi ne ta hanya mai matuƙar muhimmanci. Hanyar farko ita ce koyo, at-ta'allum. Shi Alƙur'ani yanzu ko mutum balarabe gashi ya iya larabci, idan ya ɗauki Alƙur'ani ya buɗo suratu Fatihatil Kitabi mathalan, ita kaɗai, ba a halatta masa kawai ya kama karanta ta ya kai ƙarshe ya ce lalle ya karanta Alƙur'ani.
Ita kaɗai. Lalle ya karanta ta.
Yes. Saboda su kansu sahabbai ko kuma shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Ubangiji ya ce inna sanulqi alaika qawlan thaqila, lalle mu za mu saukan maka da wani zance wanda yake mai nauyi. Wannan zancen mai nauyi, sai Allah ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Ma'ana mala'ika Jibril alaihi salam shine ya saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyarwa da sahabbansa, su kuma sahabbai suka koyarwa da ɗalibansu. Haka aka dinga koyar da Alƙur'ani har zuwa tashin alƙiyama, haka za a yi, ba za a fasa ba.
Masha Allah.
Saboda haka yadda za a samar da ɗalibin Alƙur'ani shine a ƙoƙarta zuwa makaranta. Ba lalle sai makaranta wadda take da sunan makaranta ba ga ta can, a je a koya gurin wanda ya iya. Ba mamaki a gida mahaifi ya iya, to ya tabbatar ya koyar da ɗalibi ko ɗansa.
Ɗalibi, na'am.
A wannan matakin kaga an samar da makaranta, an yi koyo.
An yi koyo.
Wajibi a koyi Alƙur'ani. Sukan ce masa mushafahatan, baki da baki.
Da baki.
Na iya larabci ko ban iya larabci ba, idan na zo zan iya haɗa baki na ce alhamdulillahi rabbil alamin. To wajibi ne ya zamana koyansa na yi, ba kawai iyawa ta haɗa wannan bakin kawai ta samar da ni a matsayin ɗalibin Alƙur'ani ba. Wannan shine mataki na farko. Mutum ya koye shi, sannan ya tsaya ya bi yadda aka ce masa.
Allah saka da alheri.
Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, haka Allah ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mun karantar da kai shi, to ka bi yadda muka karantar da kai shi. Kaga wannan ya zama wajibi akan duk wani wanda zai koya, ya zama na ya je ya tsaya an koya masa. Idan ya koya kuma yayi yadda aka ce, kar yadda aka biya masa, kar yayi saɓanin yadda aka biya masa. Yawwa, to wannan ita ce hanya mafi mahimmanci wajen koyan Alƙur'ani. To idan kana neman ƙari, shi Alƙur'ani ba a samunsa da sauƙi. Wannan ƙa'ida ce. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Nana Aisha ta tambaye shi, kamar yadda ya zo a hadisai ingantattu, ciki har da hadisin da ya zo daga a cikin littafin Sahih Bukhari, da take cewa na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wahayi yake zuwan maka. Yace kaifa yatikal wahyi, yaya wahayi yake zuwan maka? Kuma wahayi shine saukar da Alƙur'ani.
Saukar da Alƙur'ani.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗo siffofi daban-daban. Yace yakan ji matakin farko ya kasance yana yin mafarki. Ya kasance idan ya mafarki sai ya ga abin da ya gani a mafarki ya tabbata a zahiri.
Ya tabbata, na'am.
Idan mala'ika kuma zai zo masa zai bashi Alƙur'ani, wani lokacin sai ya ji kamar ana kaɗa ƙararrawa, alamar ga saƙo nan ya taho gurina.
Ya saƙo Ya taho, eh.
Wani lokacin mala'ika Jibril yakan zo masa a siffa ta mutum. Wani lokacin mala'ika Jibrilu yakan zo masa a siffa ta mala'ika. Har akwai lokacin da yake cewa ya gan shi yana da fuffuke sama da 500 ko wani abu makamancin haka, idan ban manta ba. To zuwan masa yake yi ya koya masa, amma abin da zai tabbatar maka da juriya wajibi ce a wajen koyon Alƙur'ani, sai ya ce idan mala'ika Jibrilu ya zo zai bani Alƙur'ani, sahabbai sun kasance suna ganin shi gashi ana tsananin sanyi. Yankin Madina da yankin Makka wuri ne da idan lokacin sanyi yayi ake tsananin sanyi fiye da irin wanda muka saba a eriyoyinmu na nan, da akan ce hunturu ko jaura ta zo wucewa. Amma a wannan halin idan an zo ana saukawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani, sai a ga goshinsa yana gumi, yana tsatsafowa saboda nauyin abin da ake saukan masa da shi. Ya riƙa haka yana share, yana share gumi. Kaga wannan yana nuna maka nauyin abin da za a bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karɓar Alƙur'ani sai ya riƙa maimaita abin da mala'ika Jibril yake koya masa dan ya riƙe.
Dan ya riƙe.
Sai Allah ta'ala ya ce masa, "A'a, ba sai kayi wannan ba. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana." Ba sai ka wahal da kanka ba wajen bibiyarsa. Mu ne za mu tattara maka shi a cikin sadarinka, a cikin kirjinka, mu zaunan maka da shi. To amma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai aka yi wa.
Kaɗai aka yi shi.
Wanda ba shi ba sai yayi, yayi ta bi, yayi ta bi, yayi ta bi. Ma'ana wajibi ne ka koyi Alƙur'ani matakin farko, kuma wajibi ne ka yi haƙuri da juriya wajen koyan karatun Alƙur'ani. Eh, wannan wajibi ne kam. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma yake cewa wanda yake koyan Alƙur'ani yana shan wahala. Ya biya, ya je a biya masa, ya koma ya yi ta bi, ya dawo a ce baka iya ba. Ya ƙara komawa, ya bi, ya bi, ya ƙara dawowa a ce baka iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan matakin, lokacin da mutum yake koyan wannan, to lada biyu ake bashi. Lada biyu za a bashi, da ladan yana koya da ladan wahala at the same time.
Yana koya.
Kuma in ba Alƙur'ani ba, ba abin da ake maka.
Lallai kam.
Banda Alƙur'ani ba abin da Allah ta'ala ya tsara kana koyansa kuma ana baka lada, ana ƙara ruɓanya lada a kansa, sai Alƙur'ani. Sai ya ce wal mahiru fihi ma'a safaratil kiramil barara. Wanda kuma bayan ya jure wa wannan wahalar, ya yi ta tayinta har ya ƙware, to Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wannan ku yi masa bishara da mala'ikun rahama, mala'iku mafiya girma, masu girma da za su riƙa kasancewa tare da shi. To kaga wannan yana nuna maka cewar ai juriya wajen koyan Alƙur'ani, ko kuma a koye shi a matakin farko, ai juriya wajen koyarsa, su ne hanyoyi zuwa nasara wajen samun shi da samunsa.
To Allah ya samu dace. Na masu kallon mu, kuna dai tare da mu a cikin shirinmu na zauren malamai, inda muke tattauna da Sheikh Nasir Dauda Kiru akan matsala ta ilimi da kuma ilimin Alƙur'ani. Kafin shirin namu ya ci gaba, za mu leƙa sashin talla ko kuma hutun takaitaccen lokaci. In mun dawo sai mu ɗora. A dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muke ciki dai, kamar yadda kuke sauraron mu, muna cikin shirinmu na zauren malamai, inda muke tattaunawa da Sheikh Nasiru Dauda Kiru akan matsala ta ilimi da fa'idar ilimin Alƙur'ani. To malam, barkanmu da dawowa.
Sannu malam.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
To a wannan gaɓar ina so a yi wa masu saurare jawabi. Menene kake ganin yakan jawo wasu Wasu daga cikin malamai sukan samu Ƙur'anin su yi masa fassara ta kai tsaye ko kuma ta ganin dama. Shin rashin iyawa ne ko kuma son zuciya ne da yake kawo irin waɗannan? Saboda yana karkatar da waɗansu al'umma. Shi irin wannan fassara ɗin, ya ka kalli abu?
To lillahi wa rasulihi, ka iya cewa mas'ala ta deviation, mas'ala ta kaucewa daga kan hanya mafi ko hanya ingantacciya, hanya ta magabata, yana faruwa ne daga san zuciya. Da kuma abu na biyu shine ƙoƙarin kawo wani abu wanda ba shi aka koya maka ba. Shi wannan addini namu na musulunci da neman ilimi a cikinsa da sanin Alƙur'ani dukkansa, ba wani wanda zai claiming nashi ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma yadda aka gaya masa haka ya zo.
Haka ya zo da shi.
Allah ta'ala ya ce masa in alaika illa albalagh. Ba abin da yake kanka sai isar da abin da muka baka. Bai kasance ai zamanin da ya rayu an zo ana masa mu'arada, ma'ana waɗanda ba su yi imani da shi ba sun yi iyakar ƙoƙarin su wajen disashe shi. Amma kullum daga cikin ansoshin da Allah ta'ala yake ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu shine wannan aikin fa ba kai ka sa kanka ba, turo ka akai, mu ne muka ce maka kai. Ubangiji mai mamallakin sammai da ƙasai da wanda ya yi duniya shi ne ya baka wannan aikin. Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo a Hajjatul Wada sai yake cewa hal ballaghtu, shin na isar da abin da aka ce mun? Allahu fashhad, ya Allah ka zama mun shaida. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance mai kirkirar komai ba, komi ba shi akai, da aka ce masa ya isar kuma ya isar.
Ya isar.
To cikin hikima ta Allah, kamar yadda malamai suke faɗa a jumlace, suka ce Allah ta'ala ya zaɓar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mutanen da za su rayu da shi. Babu wata al'umma da take da alkhairi kamar alkhairin da mutanen da suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ba su san komai na kirkira ba. Saboda haka sai suka karɓo gurin shi, sai suka ba wa amintattu, amintattu suka karɓa, tabi'ai kenan, su ma suka ba wa amintattu. Haka aka dinga bayar da wannan al'amari na addini da koyo da koyarwa da ilimi da ilmantarwa tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu. Saboda haka in ka samu wanda zai kauce daga abin da aka ce gashi shine an karɓo, to sai dai ittiba'ul hawa. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Allah ta'ala da kansa yake cewa kai tambaya, man adallu, wa yafi kowa bata, wa yafi kowa bata sama da wanda mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, sama da mutumin da yake bin son zuciyarsa ba tare da shiriya daga Ubangiji ba.
Daga Ubangiji.
To ita ko shiriya daga Ubangiji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama take. Alqur'ani ne da maganganu na Annabi sallallahu alaihi wasallama na yadda za a gudanar da addini da kuma rayuwa. Saboda haka in ka ga bil asaf, ba fata ake ba, ko kuma muna addu'a Allah ya tsayar mana da wannan matsala.
Amin.
In ka ga malami yana ƙoƙarin kawo abin da yake ba daidai ba a cikin addinin musulunci, to sai dai in ya sauka daga abin da ya karɓo na alheri daga magabatansa. Wannan abin ba mai ƙirƙirarsa. Yadda ba wanda zai zo ya claiming yau ya ce ni fa ga sabon addini na kawo kuma shi nake so a yi. To ai addinin ka na musulunci da ka karɓo an yi shi kafin ka. To ya aka yi shi? An koya maka cewa ga yadda aka yi shi. In ka kawo sabon abu, to wannan daga kai ne. Saboda haka sauka kai tsaye ansa duk shimfiɗa ce wacan kai tsaye ansa zuwa ga tambayar da kai ita ce in ka ga an bayar da fassara ko bayani wanda ya ci karo da abin da yake a cikin addinin musulunci, to sai dai son zuciya ne ya haifar da wannan tafiya zuwa ga wannan zamewa. Amma addini cikakke ne, addini cikakke ne in dai an koye shi gurin wanda ya dace a koya. Wannan shine ka'ida.
To mecece mafita? Saboda zaka ga yawanci irin wannan masu malaman gashi sun yi fassarar ayar da son zuciya ko kuma fassara ta kai tsaye, amma an ja hankalinsu kuma sun dage akan su fa iya fahimtar su kenan. Mecece mafita?
To, mafita tana cikin waɗanda suke koya su koyi ilimi a gurin da ya dace. Saboda haka abin da ya fi dacewa shine daga cikin abubuwan da malaman musulunci suka koyar da al'ummar musulmi, duk lokacin da za a koyi ilimi, kamar yadda muka gabata a farko farkon maganganunmu dangane da ilimi, to a san gurin wanda za a je a koyi ilimi. Saboda haka a wanzu wannan zamanin da muke ciki, da ka iya cewa kafofin yaɗa labarai sun yawaita, To ba labarai kaɗai ba.
Sun yawaita. Eh, na sada zumunta.
Na sada zumunta, musamman na sada zumunta. Suna da alkhairai da yawa, suna da sharrukansu da suke tattare da su. To kaga wannan yana nuna maka labudda dole ne a samu wani tsari da za a iya kiran shi nizamu tasfiya, ma'ana tsari na tsefewa. Bisa al'ada, in za ka iya lura ko ka tuna, duk da ba shekaru ne da mu da yawa ba, amma dai masu shekarun sun faɗa. Ko yaro idan za ka ɗauka ka kai shi makaranta, sai ka zaɓi wani malami za ka je ka kai shi wurinsa. Ƙasar Hausa an tashi da wannan ɗabi'ar, an santa. Haka to wannan har malaman koyo da koyarwa sukan ba da wannan ƙa'idar, su ce ka lura da wurin wanda za ka je ka koyi ilimi. In son samu ne, lalle a kama hannunka zuwa gare shi a kai ka. Kaga kai idan a matakin kai ne kawai za ka iya ruɗuwa da komai, cewar zaƙin baki ya baka dama kawai ka tafi gurin wane shine mai ilimi. To idan a zahiri, a rayuwarmu ta zahiri, ana buƙatar wannan nizamu tasfiya ɗin, wa ya dace a je a koyi ilimi a gurinsa? To wannan ma ai zai gangaro zuwa ga social media da sauran kafofin yaɗa zumunta da ake da su. Me ya kamata na saurara? Wa ya kamata na saurara? Idan na ji, ya zan yi in tsefe? To kai kuma ƙoƙarin tsefewar, to kai ma fa labudda sai ka san me za ka tsefe. Saboda haka nauyi ne akan al'umma baki ɗaya su kula da wanda za mu saurara a matsayin malami. Mu kuma mu samu hazzinmu, ma'ana mu samu namu rabon na yadda za mu iya gane maganar da ake faɗa ɗin ta dace da ilimi na magabata, ta dace da hankali na masu hankali. Ba kawai shikenan daga na buɗe social media duk abin da aka faɗa na karɓa in zo in ɗabbaƙa shi a aikace ba. Wannan kuskure ne.
To, Allah ya saka.
Eh, ƙwarai kuwa.
To Allah ya sa mu dace.
Allahumma.
To masu kallon mu, kuna tare da mu dai a cikin shirinmu na zauren malamai, inda muke tattaunawa da Sheikh Nasir Dauda Kiru akan fa'ida ta ilimi da kuma matsalolinsa.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Shirin namu na zauren malamai zai ɗora tare da Sheikh Malam Nasir Dauda Kiru. Malam, to mu je ga tunda muna magana ne dai akan shi ilimi, wani irin shawara za ka ba su ɗaliban ilimi wajen samun haddar karatun Alƙur'ani?
Jamil.
Wani matakai za su ɗauka?
Jamil. To, alhamdulillah, a wannan lokaci da muke ciki akwai hanyoyi da dama waɗanda ya kamata ga mutumin da yake son ya san Alƙur'ani kuma har ya kai ga matakin bayan koyansa ya haddace shi, yana da kyau ya bi su gaskiya. Kai tsaye ba za ka dogara yanzu da at-turuq at-taqlidiyya kaɗai ba, ma'ana tsofaffin hanyoyi na koyon karatu.
Wanne ne tsofaffin hanyoyi?
Tsofaffin hanyoyi su ne yaro ya tashi ya tafi makaranta, ya dinga kwamawa, ya yi ta fama, ya yi ta fama, ya yi ta fama ba tare da taimako na wasu wasa'ilu ta'alimiyya ba, ma'ana hanyoyi ko kuma teaching aids Waɗanda suke taimakawa wajen ka iya abu ba.
Taimakawa.
Yanzu Allah ya kawo mu zamanin da daga ciki, kamar yadda muka yi magana dangane da alkhairan wato kamar social media da kuma kafofin yada kafofin nan na zamani, hanyoyin nan na zamani na isar da saƙonni, to su ma suna cikin abubuwan da yanzu za ka iya haɗawa da su ka taimaki kanka. Idan za mu ba wa iyaye shawara dangane da hanyar da za a bi a koya wa yara Alƙur'ani, a kuma taimaka musu su samu hadda Alƙur'ani, za ka iya bin waɗannan matakai kamar haka. Na ɗaya, ya zamana cikin abubuwan da za a riƙa kunnawa ana dogara da su wajen sauraro, sautuka kenan a gida, a ƙoƙarta a riƙa yawan saka Alƙur'ani.
Sautuka a cikin
Wannan idafatan, ƙari akan kai yaro makarantar da ta dace. Na biyu, hanya ta biyu, idan da hali, wannan abin zai yiwu a gidaje na mawadata da waɗanda ma ba mawadata ba, ƙoƙari wajen tsarin lokaci. Tsara wa yaro lokaci daga lokacin da ya fara koyon Alƙur'ani, a taimaka masa da tsara masa lokaci daga kwanciyarsa, daga tashinsa daga safiya zuwa sanda zai kwanta da daddare. Ya zama na an samar da wani lokaci wanda yaro a hankali zai samu murawada. In aka ce murawada, zai yi sabo da wannan abu.
Wani abu.
Na saba a cikin lokaci na na awa 12 da nake ido biyu a matsayina na yaro a gidanmu, babanmu ko mahaifiyarmu tana ƙoƙari ta tsakuran min wani lokaci wanda wannan na gida ne da zan taimakawa kaina a karatun Alƙur'ani. Tun bana so har ya zama min jiki. Ga duk wanda yake da shekara 35 abin da ya sama, zai tarar da cewar ko a ƙauye ko a birni, iyayensa suna da tsari na dole ya karatun Alƙur'ani da sassafe kafin ya tafi makarantar boko.
Kafin ya tafi makaranta.
Imma da ya je makarantar allo ko wani abu makamancin haka. Kaga wannan an samar da murawada ne. An koya wa iyaye, sun daure wajen koya wa yaransu zuwa ko kuma samun lokaci na Alƙur'ani a farko-farko kafin wani abu share ko wata shagala ko neman ilimin wanda ba na Alƙur'anin ba ko na zamani ya shigo ciki. To wannan abin zai taimaka. Muka ce na farko, taimakawa da abubuwan da suke na zamani bayan ita makaranta. Na biyu, ƙoƙarin tanzimi na lokaci. Wannan zai taimaka sosai. Na uku, wato daga cikin abin da na lura yana taimakawa yara su samu Alƙur'ani yanzu shine gogayya. A koya wa yara gogayya da 'yan uwansu masu koyan Alƙur'ani.
Masu koyon, na'am.
Eh, zai taimaka matuƙa ka yi wa yaro tsari wanda za a zo wannan tsarin da ake cewa tsarin gargajiya sukan ce masa tukuri, a tsari kuma na zamani akan ce masa musaffa. Yadda za ka ɗan riƙa haɗa, musamman Allah ya sa kana da yara a gidanka sama da biyu, uku, huɗu, biyar misali, za ka riƙa goga su. Ma'ana, ku zauna ku yi min tilawa, ku zauna ku yi min karatun Alƙur'ani, kai karanta min ɓangare kaza, izu ɗaya yau yanzu nake so ku karanta. To karanta shafi ɗaya, wannan ya karanta shafi ɗaya, wannan ya karanta shafi ɗaya. Su kai ƙarshen wannan izu, sai a ƙara juyowa, wannan sai ya kama, wancan ya kama. In aka yi ƙoƙari aka samar da wannan tsarin a cikin gida ko a tsarin makaranta, tunda makarantu su suka fi, wannan yana taimakawa yara su samu Alƙur'ani wani lokacin cikin ƙanƙanin lokaci ko kuma a samu ya zauna. To bayan wannan kuma, wato encouragement kullum da motivation ga yara dangane da abin da ya shafi Alƙur'ani yana da matuƙar muhimmanci. Ba laifi ko iyaye ko masu kula da yara, musamman malamai da makarantu, bai wa yara kyaututtuka dangane da wani ƙwazo da suka yi abin da ya shafi karatun Alƙur'ani. Sannan bayan wannan, akwai buƙatar a cusa wa yara jurewa karatun Alƙur'ani. Saboda yawanci shi Alƙur'ani idan aka same shi a matakin farko, ya zamana ya samu shiga zuciyar ɗan adam kafin ya yi nisa, to ya fi amfanarsa sama da sai bayan ya girma sannan ya zo ya ce zai yi shi, saboda wahalarsa.
Kafin ya nisa. Saboda wahalarsa.
To amma lokacin da ake yin shi kuma, mafi yawanci yaro yana gaɓar da wani abu wanda ba Alƙur'ani ba ya fi burge shi. Don haka kaga dole sai ka samar da wani tsari na motivation, zaunar da yaro, lallaɓa shi, yi masa lallashi da nuna masa amfanin Alƙur'ani. Wannan nake so ka yi saboda amfanin da zai maka lokaci kaza.
Lokaci kaza.
Kai babba ka san cewa in an girma samunsa zai wahala. Kai babba Ka san daɗinsa idan an girma. To sai ka jure wajen koya wa yaro juriyar koyon Alƙur'ani har Allah Ubangiji ta'ala ya taimake shi ya samu. To idan Allah ya taimake ka ka sami yaro ya bi wannan hanyar, ana ta tayi, ana ta tayi, to yana da kyau, yana da kyau duk hanyar da za ka bi wajen zaƙulo masa wani wanda yake a kusa da shi. Saboda wai malamai sukan ce idan kana son ka san halin mutum, to ka kula da abokanansa ko?
Abokansa.
Eh, kamar yadda na manta karin magana da Hausa, amma sukan ce fanzur khalilahu, ka duba waye nashi. To idan kana ƙoƙarin cusa yaro zuwa ga waɗanda suke a kusa da shi masu Alƙur'ani, zai riƙa ganin shi abokanansa da suke da Alƙur'ani su ne abokanan rayuwarsa. Amma saki da ake yi, gaskiyar magana, ana sakawa titi yara.
Gaskiya.
Ana sakawa titi yara ta yadda suna samun dama. Shi yaro baya raina lokaci, baya raina lokaci, ko yaya zai yi amfani da shi. Zan baka misali guda ɗaya wanda wataƙila gaɓar da muke zai amfana sosai, zai amfanar sosai. Yaro ne da safe ya tashi ya tafi makarantar boko. Ka kaddara ƙarfe 7 ya tafi, zai taso sai azahar. Daga azahar zuwa la'asar ka tsara masa makaranta. Daga la'asar wataƙila har dab da magarba duk yana da makarantar da zai je.
Yana da makaranta.
Amma ka auna min yadda yaro baya raina wata faraga koya take. Idan aka ce an taso yara daga makarantunsu misalin ƙarfe 5:30 zuwa 6, sai zamana kuma ana yin sallan magarba ne ƙarfe 6:30 ko 7 saura kwata. Kaga wata minti 30 ko minti 40 da zai samu, sai ka sha mamaki inda zaka gan shi.
Ƙwarai kuwa.
Saboda baya raina lokaci.
Har bal sai an yi.
Har bal sai an yi.
A ɗan wannan
A ɗan wannan ɗan taƙin. To yadda yaro yake amfana da lokaci, shi baya son ya zauna ba busy ba.
Eh, lallai.
To a wannan lokacin, ƙaddara mun, auna mun, sai kai a matsayinka na uba ko murabbi ko mai kula da yaro, sai ka saita idan yaro ya taso zan ba shi wani tsari, nishaɗi ne amma kuma ilimi ne a cikinsa. Kai ne za ka yi tunanin abin da yake da munasaba ko abin da yake ansabu lahu, wanda ya fi dacewa da shi, yana da wani abu da ya fi so. Yanzu kamar kwanan nan na ga an ce akwai tsarin ilimai kala-kala da suka fito, har da wani robotic tsari ne wanda ake koya wa yara dabaru na gudanar da rayuwa da waye da sauransu. Idan ka tsara a iya wannan minti 30 ɗin ko minti 40, zan haɗa yaro da wani abu wanda yake puzzles ne, wato waɗansu wasa ƙwaƙwalwa ne waɗanda suke da alaƙa da Alƙur'ani, ko kuma wani lokaci ne da zan maza in tura shi gurin wani, shi kawai hira za su yi, amma wadda take da Alƙur'ani. Yaron zai samu nishaɗi kuma zai ji shi a duniyar Alƙur'ani fiye da a ce an bar shi ya tafi yana wasu abubuwa waɗanda shi ya zaɓa wa kansa su. To ƙoƙarin wannan saitin zai taimaka yara insha Allah su ɗore akan wannan hanyar da kake so ta Alƙur'ani.
To a wannan gaɓar, wace shawara kake da ita ga su malaman bayar da ilimi? Saboda ka san akwai alaƙa tsakanin ɗalibin ilimi da malami, kuma akwai ƙalubale da yawa da ake fuskanta. To wane irin shawarwari za ka ba su malaman wajen ganin sun jure domin a cimma gaci?
Na to kaga wannan matsala ce ta tarbiyya. Shi kuma bisa al'ada ko kuma a bisa ƙa'ida shine akwai abin da ake kira al-mu'ahhilat. Ka iya ce musu qualifications. Ma'ana me yake ba wa mutum dama ya zama wane ne shi da za a iya ba shi responsibility kaza ya yi. Daga ciki akwai husnul mu'ashara, ma'ana wato kyakkyawar alaƙa, iya zamantakewa. Ga mutumin da yake koyar da Alƙur'ani ko yake koyar da ilimi, dama ana sa ran ya zama insha Allahu mai kyakkyawar mu'amala. To kyakkyawar mu'amala tana danganta da level level na kowa. Yara suna da irin mu'amalar da suke so a yi musu. Waɗanda suka wuce gaɓar yarinta, suka kai kamar teenagers misali, abin da ya sama, suna da irin mu'amalar da suke so a yi da su. To yana da kyau, bal ko yana zama wajibi ga mutumin da yake mai koyarwa ne ya duba ya ga dacewarsa da koyarwa. Hal ana ahlul lidhalika? Shin na dace da wannan aikin? Haka ya kamata a same shi da ragba, A same shi da interest, a same shi da passion, ya ji a ransa yana son wannan aikin, ya ji a ransa wannan mas'uliya ce mai nauyi, ya ji a ransa wanda zan bawa dama bisa al'ada zan haɗu da challenges daga ɓangarensa, to ya zan yi wajen warware irin waɗannan challenges ɗin da za su iya zuwa min?
Masha Allah.
Yaro ne mai ƙiriniya, yaro ne mai rashin ji, yaro ne mai basira, amma kuma ba shi da mai da hankali, yaro ne, ma'ana different, duk sai ka lura da waɗannan abubuwan. Yawa, ya zan yi wajen mu'amala da kowa a cikinsu? Wani tallafi zan bashi? Na daga cikin abin da zai burge malami ya bashi ƙwarin gwiwa idan ya tsaya ya kalli waɗannan abubuwan, in ya hango cewar yanzu shi koyarwa yake, to zai ɗan iya tuna wani abu na sanda yana koyo, ya yake.
Eh, shi
To waɗannan yaran ma yanzu haka suke. Saboda haka ya zan yi idan suka samu at-takharruj, ma'ana in suka fita daga gurina, yau ga su can sun zama malamai, wani irin shu'ur, wani irin tuni, waɗanne irin zikriyat, abubuwan da za su riƙa iya tunawa da suka ji an musu ko kuma suka samu lokacin da ana koyar da su Na mu'amala.
mu'amala, eh.
To idan malamin ya kalli haka, ya tuna sanda shi ma ga malami wani, ga irin mu'amalar da ya mun, kai madalla, ni'mal murabbi wani, madalla da malam wani, kai malam wani na ji daɗi. To sai ya riƙa jin ya zai iya zama haka lokacin da shi kuma ga yara a gabansa yana koyar da su. Kaga wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Saboda haka shawara buɗaɗɗiya ko ta kai tsaye ga mutumin da ya tsinci kansa a mahalli na koyar da mutane, ko kuma particularly koyar da yaran da suke neman Alƙur'ani, to dan Allah ya daure ya musu husnul mu'ashara, domin wani abu suke yi mai matuƙar wahala.
Mai matuƙar wahala.
A daidai wannan gabar zan iya tunawa lokacin, walillahi alhamd, ba wai talla ba, lokacin da nake koyan Alƙur'ani, ina iya tuna lokacin da akwai wani ɓangare musamman na hadda na yi shi ina da hankali sosai. Ina iya tunawa gani nan ina karatu amma ina kuka, hawaye yana zubo min daga idanuwa saboda wahala, yadda nake shan wahala sanda ina yi. Amma sai Allah ya musanya min da wannan kukan bayan ya bani da kuma jin daɗi da farin ciki bayan bani Alƙur'ani da Ubangiji. Saboda haka idan malami ya fahimci wannan abin, ya tuna yadda zai pressing yara amma a hikimance su samu Alƙur'ani, to wannan farin cikin da za su samu bayan sun samu, to haɗe yake kuma da malam. Har yanzu bana manta malamin da yake gefe na a lokacin, duk da ba wasu shekaru ba ne masu yawa, amma dai ina tuna lokacin da gashi yana gefe na, gani nan ina wannan ƙwallar, gani nan ina wannan kukan. Ko yanzu zan iya tabbatar maka da cewa ƙanƙanin lokaci baya kaɗan, sati ɗaya ko biyu, na ɗauki waya na kira shi don kawai na gaishe shi, saboda Allah ya sani tuna wannan lokacin nake ina jin daɗi, kullum cikin yi masa addu'a nake, madalla da malam wane. Ina tuna irin mu'amalar da ya yi. Jumlatan husnul mu'ashara da nake magana a kansa, kyakkyawar mu'amala tsakanin mai koyarwa ga waɗanda yake koyawa, yana da matuƙar tasiri babba wajen yara su samu abin da suke so, ko ma mai koyo ya samu abin da yake so, ko da ba yaro ba.
Mu'amala, eh. Masha Allah. To Allah ya saka da alheri.
Ƙwarai kuwa.
To daga ƙarshe ita kuma wadda irin shawara za ka ba su ɗaliban ilimi wajen ganin sun samu ilimin a cikin sauƙi?
Na'am. To shawara da ɗalibin ilimi zai ji daga gurina don ya sami ilimi mai sauƙi, ba ilimi mai sauƙi.
Ba mai ilimi Amma to don a samu ilimin.
Eh, ba ilimi mai sauƙi. Yawa, don a sami ilimi. Shawarar da zan bayar ita ce abu guda biyu ne, ko kuma ka kai shi zuwa ga uku. Na ɗaya, masu koyon ilimi, malam, wato kala-kala ne. Kyautata niyya da kuma ansa maganan na gaba. Wanda ya kama hannunka ya kai ka makaranta, to shine na gaba da kai. Mafi yawanci yakan kasance iyaye, yakan kasance masu kula, yakan kasance yayye. To shi fa ka sani zaƙa shay'an, ma'ana ya ɗanɗani wani abu ne da ko dai mai daɗi yake son kai ma daɗin ya zo gare ka, ko kuma mara daɗi, ma'ana rashin ilimi kenan, yake so kai kuma ka faɗa cikinsa. Don haka bu maganan na gaba da kai. Ya ce maka a je makaranta, da Allah daure ka je.
Masha Allah.
Ya ce maka a tsaya a yi karatu, za ka tsinci wannan mutumin kuma har a makarantar. Kaga kenan wanda ya kai ka ya gama sauke nauyinsa.
Wanda yake koya maka kuma so yake ka iya, shi ma na gaba da kai ne.
Shi ma na gaba.
To a jumlace, bin maganan na gaba ga mai koyon ilimi, wannan wajibi ne, zai taimaka masa matuƙa. Na biyu, juriya. Kamar yadda na ce, ba a samun ilimi cikin sauƙi. To wanda ya tsinci kansa a halin koyo sai ya siffanta da juriya. Yana daga cikin abubuwan nan guda takwas da ake nasabta Imamu Shafi'i da su da yake faɗa wajen koyon ilimi. To daga cikinsu akwai abin da ya ce wastibarun, shine juriya. Sai an samu juriya sannan ilimi yake samuwa. To ballantana ilimin Alƙur'ani, ba yadda za a yi mutum ya samu ilimin Alƙur'ani bai jure ba saboda wahalarsa. Don haka waɗannan abubuwa guda biyu, duk da na ce biyu ne dama zuwa uku, to notably dai waɗannan abubuwa guda biyu za su yi matuƙar taimakawa ɗalibin ilimi. Bin maganan na gaba da shi, sawa'an uba ne, yaya ne, uwa ce, magabaci, ko kuma malamin da bayan ya kai an kai ka makaranta kake a gabansa. Abu na biyu, ina ƙara maimaita shi, juriya.
Juriya, eh.
Ba yadda za a yi mutum ya sami ilimi babu juriya, saboda abu ne mai wahala.
To Allah saka. Mai wahala, eh.
Eh, abu ne mai wahala. Nanatawa kai ta yi, kai ta yi har sai ya zauna. Abu ne mai matuƙar wahala.
To wace shawara ce kuma akan iyaye da su magabata da kuma har da maƙwabta ma wajen ganin sun shiryar da na ƙasa da su wajen samun ilimi?
To wannan Eh, wannan kuma khitab, wato magana ce muwajjaha wadda zaka fuskantar da ita zuwa ga dukkan ashabul mas'uliyya, ma'ana waɗanda suke nauyi ya rataya a kansu, ko suwaye.
Ko kuma wace irin gudunmawa za su bayar?
Idan ka kalla zaka ga society ajma, su gundumar al'umma suna da haƙƙi a kansu na samarwa da gundumar su makaranta.
Makaranta.
Iyaye suna da haƙƙi a kansu na kai yara makaranta da jajircewa wajen zuwansu makaranta da bawa makaranta gudunmawar da ta dace, tallafa mata da abubuwan duk da suke na nauyi idan abu ya shafi misali kamar su school fees ne ko wani abu makamancin haka, bawa makaranta gudunmawar da ta dace. Saboda haka idan na ce ashabul mas'uliyya, ina nufin duk wani wanda nauyi ya rataya a kansa, ko a wani matsayi yake, shugaba na gwamnati ko kuma shugaba na al'umma, iyaye waɗanda suke su ne iyayen yaran da ake haifa, wannan duk wajibi ne akan su gane cewa ilimi babu kamarsa. Ilimi shine al'umma. Ilimi shine dukkan wani abu da zaka kwatanta, da zaka ji ko an ce gishiri ko kaza, duk wani abu wanda zaka kwatanta shi ke gyara komai, to ilimi ne madogararsa. To tunda haka ne kuwa, ba da gudunmawa akan a samar da ilimi, musamman ilimi na addini wanda zai gyara al'umma, ya gyara tunaninsu, ya gyara saitinsu, ya gyara mu'amalarsu da Ubangiji, ya gyara mu'amalarsu da tsakaninsu, ya gyara mu'amalarsu da kankin kansu. Addini ne duk ya samar maka da wannan. To wajibi ne kowa ya kalli ƙadarin mas'uliyar da take kansa, nauyin da yake kanka kaza ne, to sauke shi.
To masha Allah.
Wannan kuma wajibi ne ga kowa.
To Allah ya saka da alheri.
Eh, alhamdulillah.
To masu kallon mu, duka duka da haka muka kawo ƙarshen hirar tamu ko kuma tattaunawar mu da Malam da Sheikh Nasir Dauda Kiru, inda muka tattauna da shi akan mas'ala ta ilimi, neman ilimi da fa'idodinsa. Da haka nake cewa malam a yi sallama da masu saurare.
To alhamdulillah. Lillahi alhamdu fil ula wal akhirah. Da wannan nake cewa Ubangiji ta'ala ya albarkaci rayuwarmu.
Amin.
Allah Ubangiji, dukkan abin da zai zama alkhairi a rayuwarmu, Allah ka tabbatar mana da shi. Allah ka dawwamar mana da zaman lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka albarkaci rayuwarmu.
Amin.
Allah ka saka wa magabatanmu a ilimi da rayuwa da alkhairi.
Amin ya Rabbi.
Allah ka albarkaci zuriyar da za ta biyo bayanmu.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya, ka taimake mu ya Allah.
Allah saka da
Wannan gudunmawa kuma da ake bayarwa ta a hukumance, ko kuma in ce ka iya cewa hukuma da suke ɗaukar wannan nauyi, wannan gidan talabijin mai albarka, muna masa fatan alkhairi.
Gidan talabijin. Allah saka.
Tun daga mu'assisuha, waɗanda suka assasa da waɗanda suke aiki a ciki, suke ba da gudunmawa wajen wayar da kan al'umma, su taimaki al'umma, wannan su ma tasu gudunmawa kenan. Kaga kowa da matsayinsa. To tunda tasu ta biyo ta nan, muna musu fatan alkhairi, muna musu addu'a Allah ya karfafi bayansu, Allah ya sa su gajiya.
Masha Allah.
Allah ya ƙara ɗaukakawa, Allah ya mana albarka baki ɗaya.
Muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Da haka nake cewa sai a tara da mu mako na gaba domin jin mu da wani sabon malamin da kuma wani maudu'in. Assalamu alaikum.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.